Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Ina Kwana. Shirin da ke zuwa muku daga shahararriyar tashar na taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Ina Kwana dai shiri ne da kan tattauna muhimman batutuwan da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Wani lokaci kan tsallaka ƙetare domin jiyo muku ababen ban mamaki ba al'ajabi a sassan duniya baki ɗaya. Har kullum ni ce taku Zainab Idris, zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai malami mai fashin baki akan al'amuran da ya shafi yau da kullum.
Abdullahi Abubakar Gwandu.
To malam, ina kwana?
An tashi lafiya?
Lafiya lau, ya aiki, ya ɗalibai?
To Alhamdulillah, ya sanyi.
To ya gwagwarmaya?
Ana nan ana bugawa.
To Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin, amin.
To kafin mu tsunduma tsunduma a cikin shirin, bari mu amsa wannan saƙon.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace.
Madalla, barkanmu da dawowa. A yau malam za mu duba ne da yanayin yadda ake gudanar da karatu, musamman digiri ɗan kwatano.
Digiri ɗan kwatano.
Haka, wanda za ka ga da dama mu a nan sai ka shekara ɗaya, biyu, uku sannan a ce ka fara ka zo wani makarantar kenan, sannan ka kama ƙafar da za ka yi digiri. Wani sai ka yi wani makaranta shekara 2.
Share fage.
Sharan fage shekara 2, wani shekara 3. Sannan ma ka samu kan gurbin shiga ka fara karatun digiri kashi na farko. To amma su wannan karan sai ka ga a cikin wata 6, wata 2, sati 2, sati 3.
Wani ma bai zuwa.
Eh, an haɗa wannan digiri ɗin. Ya kake ganin wannan lamarin?
Ito, ai Hajiya Zainab, ai ita Najeriya wato ƙasa ce wadda yake ake kira duk wanda ya samu rana ya shanya garin shi.
Wannan haka.
Saboda haka domin ƙasar da ke da doka, ake zartar da doka, ake hukunta masu laifi, kuma aka san darajar ilimi da martabar ilimi da amfanin shi, ba za a bar irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Wannan ya biyo bayan sakamakon binciken da wani matashi, wani Umar ko wane ne na manta, duk dai hayaniyar da ta zo bata wuce wata ɗaya da rabi ba. Ya yi zurfin bincike irin na 'yan jarida da ake kira investigative journalism. Ya je ya biya kuɗi, ya yi komi, duk abin da ake yi ya yi, har ya je bauta ma ƙasa. To mu magana ta gaskiya mun daɗe da sanin labarin ana yin waɗannan abubuwan. To amma tunda baka da wata hujja kuma baka da matsayin inda za ka je ka yi wani bayani.
Wanda ko ka faɗa ma ba jin shi za
Ko ka faɗa a saurare ka. Domin waɗanda za su saurare ka ai 'ya'yansu ne suke ta yin wannan abubuwa. To abin baƙin ciki, domin ai masana na addini da na zamani duka sun haɗu suna da ra'ayi iri ɗaya. Babu abu mai gina ƙasa a duniya kamar ilimi. Kuma duk wani ci gaba kika gani a yau ko a gobe ko a jibi ko da rayuwarmu ko bayan rayuwarmu, ilimi ne yake kawo shi. Duk wata ɗaukaka ilimi ne yake kawo shi. To ilimin nan ba a yi shi ba an ce an yi. 'Yan karin magana suka ce ƙaramin sani ƙuƙumi. To wanda Hausa bata ishe shi ba bai iya gane me ake nufi da ƙuƙumi.
Gaskiya ne ga mu nan.
Bature kuma yakan ce little education is dangerous. Bayani a nan, wato ɓannan wanda bai sani ba ya ce ya sani, kuma mutane suka ɗauke shi a matsayin masani, kuma shi ba masani ba ne, ya fi jahili muni.
Wannan gaskiya.
Saboda shi jahili kuna fara magana da shi ka san shi, shi dai na farko dai bai ce ya iya ba, bai ce ya sani ba, kuma ya yadda bai iya ba, kuma bai yaudarar ka da cewa ya iya, bai yaudarar ƙasa da cewa ya iya, bai ƙarya kuma ya ce yana da shi. To amma wannan yana ƙaryar da ya sani kuma bai sani ba, yana ƙaryar da ya iya bai iya ba. Al'umma kuma suna mishi kallon masani kuma shi ba masanin ba ne. Saboda haka za ki ga irin ɓannar da take faruwa bila adadin ba ta faɗuwa. Ki fara tun daga cikin unguwarku, nan kina da tela. Yanzu ni ko satin 2 da suka wuce Na yi kyauta da riga wadda ba wai na yi ban cewa ban yi saboda Allah ba, amma ban yi niyya ba, dole ce ta kama saboda aikin bai man ba. Kuma abu ne mai tsada. Akwai matar da ta kawo min shi, ana hidimar auren 'yata da matar ta kawo min yadi ne mai tsada sosai. Aka ba wani bai iya ba. Ya kacaccala shi kawai dai haka na ɗauka na ba wani, domin ni ba zan iya sawa ba. Kin ga na farko ko? Na biyu, na san lokacin wasu shekaru, yanzu ana magana kusan shekara 35 ko 40, a wata ƙaramar hukuma ta tsohuwar jihar Sokoto. Yanzu kan san an raba ta zuwa jihohi uku. Wani babban asibiti ne aka kawo wani likita da duk ya yi aiki sai a mutu. Da duk ya yi operation tiyata sai a mutu. Ya yi daɗe yana ta kashe mutane, sai da aka zo magana ta yi nisa aka zo aka ɗauke shi. Dalili, bai iya ba.
Kuma ya ƙi ya ce bai iya ba.
A'a, su mutane da suka san bai iya ba an kawo shi kawai yana ta yi da mutane yana kashewa. Yanzu ko nan idan za ki bincike, ai gida ɗaiɗai ne wanda ba za ki iya samun wanda wani ƙila an zo allura ce aka yi mishi ƙahon shi ta shanye. Wani ya zama kurma an ba shi overdosage. Saboda mutane ne aka ɗauko wasu ƙila ba san aiki ba.
Musamman ma dai shi dai harkar lafiya bai kamata a ce ana mishi wannan ganganci ba.
Ai ba harkar lafiya ɗaya ba, ga su nan ko a makarantun ne, firamare, secondary, har jami'o'i.
Sai ka ga yaro ya je ya dawo ba wani
Ba abin da ya sani, bai iya komai ba.
To ma ina ganin malam, kamar irin wannan batun ina ganin kamar shi ne ya jawo mana koma bayan rashin ilimi a musamman a yankinmu na nan arewa.
A to ai abin da ya jawo shi, kuma abin da ya jawo wannan takardar ta 'yan Kwatano. Kin san na gaya miki saboda ba a hukunci. Kuma mafi yawan su 'ya'yan masu gata ne. Sun aje ma iyayen 'ya'yansu gurbin wurin aiki, 'ya'yan sun ƙi karatu, nan ba su iya yin karatu, ba su iya gogayyar karatu na nan. Kuma ba su da abin da ake buƙata a karatu.
To bari a
Yaro saboda shagwaɓa da daɗi ta mishi yawa, WAEC ɗin ma bai ci ba. Ya rubuta JAMB bai ci ba. Saboda ba daman tsarin karatu na nan ana bin ƙa'ida, akwai abin da ake kira standard, ingancin abubuwa. A gwargwado jami'o'in nan suna bi. Saboda yaran nan ba su da yawan nan, ba su iya karatu, kuma iyayensu sai suna son sai an samu takarda, saboda ba yadda za a baka aiki babu takarda.
Saboda wannan gurbi da suka ijiyewa.
Suka ajiye ma 'ya'yansu sai su biya a ce a je Kwatano, kana zuwa kana ma gida a rubuto takarda, in ka biya kuɗi a rubuto certificate a baka, ka ba ɗanka ya je ma bauta ma ƙasa ya zo a bashi aiki. Bai iya.
Zo ƙarshen ma wurin bautar ƙasan a je a yi ta shirme.
A bai ko fom ɗin cikawa bai iya ba. Ga su nan in ka je wurin bautar ƙasa inda suke zuwa kam.
To malam, kafin mu gaba. Masu kallo, kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana. Kafin nan bari mu je hutun taƙaitaccen lokaci.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa.
Hajiya, ba ki jin ana ta magana cewa Nigerian graduate 'yan Najeriya they are not employable? Ba ki ji ana ta waɗannan maganganun ba, musamman masana'antu?
Gaskiya.
To ai irin su ne. Yaro bai san hagun shi ba, bai san daman shi ba, amma yana riƙe da kwali shi ɗan ya gama jami'a.
Kuma sannan ka ji babban abin da zai ɗaure maka kai. Za ka ga wanda ya tsaya ya yi karatun standard, karatu mai inganci, sai ka ga ba za a ba shi gurbin wannan aiki.
Eh to ai shi bai da gata, bai da uwa a gindin murhu. To su waɗancan su suke da uwa a gindin murhun, ba su da karatun. Sun ƙi yin karatun, an sau takarda an ba su a ofis ɗin ma ko ina ne aka ɗauke su aiki dan ban da ban kaura ba abin da suke yi.
Shi yasa sai a yi ta mana kwamacala dai sai a
Ko ina kwamacala ce ko ina, saboda su ne aka cusa ko ina, kowace ma'aikata su ne 'ya'yan waɗannan manyan da ba su san komai ba, ba su iya komai ba, karatun ba su yi ba, an sau musu takarda an ba su. To waɗannan irin mutanen gurbin, idan kina neman masifa ga ƙasa, to su ne irin waɗannan mutane. Kuma idan kina neman masu ba da gudunmuwa wajen gurɓata ƙasa da durƙusar da ita, Su ne irin waɗannan mutane. Yanzu bari in baki misali guda biyu. Na farko, akwai karin magana na lauyoyi idan suna muhawara a kotu na cewa ai ba ka ba da abin da baka da shi. Saboda haka wanda bai da ilimi, bai da ƙwarewa, bai iya ba, za ka ba shi aiki ya maka daidai? Kin ga ai ba zai yi ba daidai. Na biyu, wanda ya zo ta hanyar gurɓatacciyar hanya. Kin ga an bi gurɓatacciyar hanya aka samo mishi takardar ta shahada ta ƙarya, kuma shi ya san ta ƙarya ce. An bi gurɓatacciyar hanya aka samo mishi aiki, kuma shi ya san wannan gurɓatacciyar hanya aka yi mishi gata, aka yi mishi wato abin da ake kira alfarma. Aka zo aka ce shi ne, kuma ya san shi bai cancanta ba. To, ƙazanta na haihuwar tsafta? Kare na haihuwar zomo? Kin ga ba zai haifa ba. To ƙazami ne idan ya zo irin wannan, idan ya samu matsayi, me kike zaton ya yi? Ba irin ɓannar da ba zai aikata ba. Ta hanyar ɓanna ya zo, shi maɓannacin ne, ta hanyar ƙazanta ya zo, shi ƙazamin ne, me kike zaton zai aikatawa? Kuma aikin ma bai iya ba. To waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da suka taimaka wajen durƙusar da ƙasar nan. Sannan bari in gaya miki, akwai wani profesa a Afirka ta Kudu, wani wanda ya ba da wani sharhi kan matasa da ci gaban ƙasa. Ya ce idan kuna son ku lalata kowace irin ƙasa ce a wannan zamani da muke ciki na yanzu da ake kira jet age da Turanci, ba sai kun je kun yaƙe su da makami ba, ba sai kun je kun jefa musu wani nukiliya ba. Hanya mafi sauƙi, ku gurɓata ilimin wannan ƙasar, ku gurɓata tunanin yara ta hanyar ba su ƙwayoyi. Yaran su nan su ne manyan gobe. Dattijai mata da maza a kwana a tashi za su kau. Su waye za su maye gurbin su?
Sai waɗannan matasa.
Waɗannan matasan da aka lalata, na farko aka hana su ilimi. Waɗanda suka samu ilimin aka ce suna da ilimin ba masu ilimin ba ne, maƙaryata ne. To a taƙaice dai babu ilimin. Sannan kuma an gurɓata musu tunani da ƙwayoyi. Yau idan zan tambaye ki ko kuma ki tambayi kowaye, wane hali muke ciki yau a Najeriya, ba haka muke ciki ba?
Wannan gaskiya ne.
Shaye-shayen nan ya tashi tun su dai matasan ba a bayani. Sai dai kawai a yi addu'a Allah ya shirya. To ya tashi tun daga matasan har mata ma, kawai ta ce ai wallahi ai tension ya mata yawa, kawai bata ɗan sha kwalban nan ta samu ta yi bacci.
Kuma alhalin ba zai taɓa yi maka maganin baƙin cikin da ke, tunda dai ai ba zai gushe ba.
Ina, ai kawai a ɗan kawar maka da hankali ne na 'yan mintuna ka yi bacci, kana tashi wannan yanayin dai yana nan, kuma sai abin da ya ƙaru.
Wani ma in ya
Sannan kuma ya lalata maka tunani, ya lalata maka jiki, Ya ɓata maka lokaci, ya ɓata maka kuɗi.
Ya ɓata maka lokaci ma.
To kin ji halin da muka shiga. Saboda haka wannan bayanin ina son in gaya miki ba fa Kwatano kawai ake yi ba. Ko a nan Najeriya an daɗe ana yi masu satar jarabawa tun daga firamare da sakandare har zuwa abin da ya sama. To alhamdulillahi dai hukumomin da Allah ya ɗora ma wannan nauyin suna iyakacin ƙoƙarinsu.
Masha Allah.
Musamman dai a ce wato wannan hukuma mai kula da jami'o'i. Idan ke tuna shekarun baya, kusan shekara 15, 16 ko 17, kin tuna lokacin da aka yi satellite campuses na duk jami'o'i a nan Kaduna, a Kano, daga jami'a daga Calabar wai tana da satellite campus a Kaduna. Jami'a daga mai tana satellite a nan Kano. Haka takardun ba karatu ake ba, kawai bankaura ake, ka zo ka biya kuɗi buruburu a rubuta takarda a baka. To waɗannan abubuwan hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta tashi haikan ta yi maganin waɗannan abubuwan, aka rurrufe waɗannan abubuwan, aka wato tsangayoyi aka rurrufe su. To kuma har yanzu kina ganin duk shekara suna bayarwa a buga a jarida ga sunayen jami'o'i na ƙarya a Najeriya. To waɗannan da suka ga Najeriyan babu kasuwa, an zura musu ido, shine suka tashi suka yi waje. Kuma akwai su ƙasashen waje da dama, inda dai nan kusa da mu inda babban center shine Kwatano, ƙasar Benin Republic. Akwai su a Togo, akwai su a Uganda, akwai su a ƙasashe da dama, akwai su a India, African countries.
Kawai kuɗi ne kawai, amma ba su ba 'yan ƙasarsu. In dai ka zo daga wata ƙasa, shine za a yi maka kaje can ku ƙarata. Ka ga wannan banda ma wato cutar ƙasa, yana karya gwiwar matasa masu son su yi karatu. Saboda ka tashi da yaro, kai kana wahala, kila program ɗinka na shekara 5 ne ko na shekara 6.
Kaga wancan ya yi kwana 2 ya
Ya zo kwana 2, ya zo kuma gashi an bashi aiki. Wane baƙin ciki ya fi wannan ga zukatan matasa?
Ƙila ma a tunani a aji ka fi shi komai.
Ka fi shi komai, kuma bai san komai ba. Kuma kai ka san bai san komai, kila tare kuka tashi. Kawai ka ga buru-buru, wai kada a ce maka ya je wurin bauta ma ƙasa. Buru-buru ya dawo, an ce wai ya samu aiki. Kai kana can kana buga buga buga. To kun ga wannan ba wai kawai zagon ƙasa ba ne ga ilimin Najeriya, ba zagon ƙasa ba ne kawai ga tattalin arzikin Najeriya. Yana gurɓata tunanin matasa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma su riƙa ganin cewa wannan abin daidai ne. Wani ma ya je ya matsa ma iyayen shi cewa sai sun nemi kuɗi sun ba shi, ma ya je ya yi. Bayan kuma wannan abin duka packaging ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To fatanmu ba wai a tsaya ga bincike ba, a'a. A yi bincike, A yi binciken hanyoyin da ake bi na wannan, a dakatar da waɗannan abubuwan.
Dakata.
Sannan duk wani mai riƙe da irin wannan takarda, in ma ya kai shekara nawa yana aiki, a dakatar da shi kuma a hukunta shi.
Wannan gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, da fatan waɗanda aka yi domin su za su je su kuma gyara.
Amin.
Kada ku manta kuna tare da shahararren tashar taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan na Ina Kwana, inda malam yake mana fashin baki akan wannan digiri na Kwatano, ba ma Kwatano kaɗai ba, da sauran ƙasashe. To malam, baya ga waɗancan digiri na Kwatano, akwai kasan ƙungiyoyi, akwai akan ce akwai European countries, akwai African country. To mu dai nan dai Afirka muke.
Nan muna Afirka.
Haka yake, yanda muke da wannan ƙungiyar gamayyar shugabanni mai suna ECOWAS.
Kuma yammacin Afirka kenan.
Wannan haka yake.
Economic Community of West African State.
State, wannan haka yake. A inda wannan abun yawanci zaka ga waɗannan ƙasashe Turawa ne ko kuma abu ne su ne suka raine su. Hakan yasa suka haɗu suka yi ma junansu yarjejeniya akan cewa suka haɗa gwiwa da wani yarjejeniya, akwai cinikayya tsakani, kamar wannan ƙasa ba ta tana cikin wani yanayi, za a taru a rufa wa juna asiri ta fannin kasuwanci ne da cinikayya dai, duk dai da dai abubuwa dai haka. To a yanzu haka sai aka ga a baya-bayan nan sai muka ga ƙasashen nan sun fara shiga ruɗani, musamman ƙasar Nijar, inda aka samu juyin mulki. Da suna mulkin ne, yanzu suka koma juyin mulki.
farar hula
A inda ita wannan ƙungiya kusan ta yi iya bakin ƙoƙarinta don ganin cewa an saisaita wannan abun. Duk da dai yanzu dai an fara sa ganin gyara dai a cikin lamarin. To sai kuma a makon nan ne kwatsam sai ka ji wasu ƙasashe daga cikin wannan ƙungiyar gamayyar ƙasashen sun fara ware kansu cewa sun fita daga wannan ƙungiya.
Haka ne.
Ya kake ganin wannan lamarin?
To ita wannan ƙungiya dama an kafa ta 1975, gab da za a yi ma Yakubu Gowon juyin mulki. Shi ne shugaban ƙasa a lokacin da aka kafa ta. Kuma can Nijar ban sani ba ko Diori Hamani ne a lokacin, ko shi ma lokacin an yi mishi juyin mulki, ko wani shugaban da ake ce ma Seyni Kountché ne, tsakanin su biyu ne. Duk zamani ɗaya da su Ahmed Sekou Toure na Gini da wane ne wani Keita na Mali. Waɗannan dai shugabannin na da mafi yawansu sun rasu. Shi Yakubu Gowon dai yana nan da rai. Su suka kafa wannan ƙungiya. Kuma ƙasashe kusan a lokacin ina jin ko 15 ne ko 16 na yammacin Afirka. Ƙasashen nan sun kasu rukuni uku. Akwai ƙasashe guda huɗu waɗanda an wato ƙasar Ingila ta yi ma mulkin mallaka. Ƙasashen nan guda huɗu su ne Najeriya da Ghana da Sierra Leone da Gambia. Waɗanda na Ingila ko Britain ta yi musu mulkin mallaka.
Turawa.
Eh, akwai kuma ɗaya waɗanda yake bayin baƙar fata ne na Amerika ta ɗauko su ta mamaye wani wuri, ta yanke, ta zautar da wurin, ta ba wurin suna Liberia. Mafi yawansu daga Amerika aka ɗauko su, waɗanda aka yi bayi aka sake dawowa da su. To sauran ƙasashen mafi yawa kusan 10 zuwa 11 mulkin mallaka ne na ƙasar Faransa. To daga cikin waɗannan ƙasashen mulkin mallaka na ƙasar Faransa, Nijar da Burkina Faso da Mali duk suna ciki. To lokacin da aka kafa wannan ƙungiyar, kowace ƙungiya ke ga ai tana da tsarin mulkinta, tana da manufarta, akwai yarjejeniyoyi irin nata. To su ma suna da irin nasu ƙudurorin abubuwan da suke son su cimma. To kada ki manta, daga baya bayan nan kusan shekara 3 zuwa 4, kamar Mali an yi juyin mulki ya kai sau biyu ko sau uku. Burkina Faso shi ma an yi ko sau biyu ko sau uku. To sai ga na Nijar ya faru kusan watan 7 na shekarar da ta wuce, ƙarshen watan 7. To ya faru daidai bai wuce wata ɗaya ba da aka yi wa shugaban Najeriya ya zama ciyaman na ita wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Kafin shi shugaban Ghana ne ciyaman, Nana Akufo-Addo shi ne ciyaman. To lokacin da aka yi juyin mulki na Nijar, shi shugaban Najeriya a matsayin shi na shugaban Najeriya, a matsayin shi kuma na shugaban wannan ƙungiyar ta ECOWAS, sai ya ce to za a zartar da waɗannan hukumce-hukumce a kan Nijar. Dole su mayar da juyin mulki. Na farko, idan ba su yi ba za a samu su takunkumin tattalin arziki. Na biyu, za a yaƙe su ko da ƙarfi ne. To an dai bi hanyoyi kala-kala waɗanda za a ce na lalama, waɗanda suka kira na lalama. Ko da yake dai a diflomasiyya waɗannan ba na lalama ba ne, domin idan za ka je kuna da taƙaddama tsakaninka da mutum, ka je mishi da tsayayyen ƙuduri na cewa ga abin da kake son ya yi, dole kuma sai ya yi.
In dai har wannan abun.
In kuma har bai yi ba, to ga abin da za ka yi mishi. To kin ga ba maganar lalama a ciki ai. To an dai sha tattaunawa ba ta yi ba, kuma su waɗannan ƙasashen aka ce za a yaƙe su, za a samu su takunkumin tattalin arziki wanda an yi musu. Idan kin manta Najeriya, idan baki manta ba, Najeriya abin na faruwa, Najeriya ta rufe bodar ta da Nijar, har yanzu kuma bodar tana rufe.
Wannan gaskiya.
Wannan abin na faruwa, Najeriya ke ba Nijar wuta, ta yanke mata wuta. Ko da yake akwai yarjejeniya mai ƙarfi tsakanin Nijar da Najeriya akan wannan wutar. Kuma biya suke, ba wai kyauta ake ba su ba. To kin ga waɗannan abubuwan da suka riƙa biyowa baya su suka tunzura waɗannan ƙasashen. Suka ce to tun da haka ne ai ƙungiyar ganin dama ne, ba dole ba ne, mun fita. Ku kuma ku je ku ɗauki kayanku, ku je ku yi abin da za ku yi. To ni abin da nake kallo a nan, ƙungiyar nan tana da ƙudurori masu amfani. Daga cikin alfanun ƙungiyar nan wanda yake shi an samu nasararsa, wato akwai wanda ake kira Free Trade Agreement tsakanin ƙungiyar nan, wato kasuwanci ba shinge. Wannan ya shimfiɗa tsakaninmu. Iyaka dai kawai matsalar da aka samu, ƙasashe ne masu tasowa waɗanda ba su samar ma da kansu komai. Kuma kasuwancin nan ana nufin kayan da ku kuke yi. To kuna da dama in Ghana na yin wata kaya waɗanda na asalin nata ne, ba ta ɗauko wasu kaya daga ƙasar Turai ba ta kawo ƙasar ta sannan ta kawo mana. In dai nata ne waɗanda ta yi, to za ta iya kawo su Najeriya ta sayar ba tare da ta biya duty ba, haraji. Kuma ba za ta iya kawo su Najeriya ba tare da wani shinge ba. Mu ma haka. To kin ga wannan ci gaba ne. Cikin waɗannan ƙudurorin kuma wanda ke an aiwatar da shi, wato zirga-zirga na 'yan ƙasa tsakanin ƙasa da ƙasa ba tare da sai ka yi visa ba, baka buƙatar visa dan nan za kana Ghana ko za ka je Togo ko za ka je Burkina Faso ko Nijar, baka buƙatar visa ko baka da international passport. In dai kana da katin ka, za ka je bakin boda, akwai ɗan kuɗin za ka biya, ka biya kawai ka wuce. To kin ga wannan ƙungiyar ta yi amfani ta nan. Kuma ƙasashen nan dukan mu baƙar fata ne, yankin mu ɗaya.
Kaga ta rage yankin, za a yi zumunci sosai tunda ba tare da sai an wani wahala
Za a yi zumunci sosai. Ba sai an yi wahala ba. Ƙasashen Turai haka suke. To kin ga duka ci gaba ne. Kuma akwai ƙuduri na sha'anin kasuwanci, akwai sha'ani na tsaro wanda an ga gudunmuwar da ECOWAS ta bayar wajen samar da zaman lafiya a Liberia da Sierra Leone. An ga gudunmuwar da ta bayar kwanan nan da aka so a yi juyin mulki a Guinea da kuma Sierra Leone. Ta ba da gudunmuwa. To ƙungiyar nan tana da amfani wanda yake bai kamata A bar ta ta ruguje ba ko ta mutu. To ni a tunanina dai rashin iya diflomasiyya ne da rashin iya hulɗa da rashin tattaunawa da rashin hikima.
Ko kuma dai wani saɓani haka da ya gifta.
Da rashin hikima. Saboda ƙasashen nan ƙasashe ne masu zaman kansu, ƙasashe ne masu 'yancin kansu. Ba za ka zo a buɗe musu ido ba a ce wai dole sai sun yi kaza ko a yaƙe su. Wannan babban kure ne. Sai dai a riƙa tattaunawa, a riƙa tattaunawa, a jawo hankalinsu, a ba su lokaci in dimokuraɗiyya ce ake buƙata, to ku nan da shekara 2 ko shekara 3 ku daidaita al'amuran da kuke ganin matsalolinku ne, ku dawo da mulkin farar hula. Amma ku ce wai yanzu yanzu tsohon shugaban ƙasan ma a dawo da shi. Kin ga babban kure ne.
Gaskiya babu yanda za a yi a ce abu ya riga ya ɓaci a gyara shi a lokacin.
To kuma juyin mulkin nan yana da goyon bayan 'yan ƙasa. Duk wanda ke kallon abubuwan da ke faruwa a Nijar da Burkina Faso ya san juyin mulkin nan yana da goyon bayan kusan kaso 80 cikin 100 na 'yan ƙasashen mutanen nan. To ku ce wai shi wannan tsohon shugaban ƙasa da aka yi wa juyin mulki a dawo da shi. To ai mu ma nan ƙasa an yi juyin mulki a baya. A ce a dawo da tsofaffin farar hulan mana. Ko Shehu Shagari ba juyin mulki aka yi mishi ba?
Wannan haka yake.
Sannan waɗanda suka yi juyin mulkin na ai duk suna nan. Me yasa ba a hukunta su ba? Idan da gaske ne. To kin ga babban kure ne. Akwai buƙatar sasantawa, akwai buƙatar tattaunawa, akwai buƙatar wato sassautawa, akwai buƙatar cizawa ana busawa, akwai buƙatar hikima da kuma amfani da diflomasiyya da kuma tausayawa da kyautatawa, domin mutanen nan an tura su a bango, an sa su cikin matsi da tattalin arziki, wai dole dai sai sun karaya. To an taɓa yin haka? Ai ba mulkin mallaka ba ne. Kuma su ba bayan wani ba ne. Kin ga an yi kure babba.
To masu kallo, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance. A nan za mu nannaɗe tabarmar shirin. Da fatan waɗanda aka yi domin su duka gabaki ɗaya za su ji su kuma gyara inda suke da kure. Allah ya kawo mana mafita baki ɗaya.
Amin.
Duka duka a nan za mu jalin za mu shirin namu. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin tallata hajojin ko ba mu gudunmawa ko tafka muhawara, za ku iya bibiyar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗin. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai baƙonmu na wannan rana,
Abdullahi Abubakar Gwandu.
Ni Zainab Idris nake cewa ina kwana.